Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan lokaci da muke kawo muku labarun Equity TV, wanda ni Kasimu Muhammad zan karanto. Da farko ga kanunsu. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya kai ziyarar jaje ga waɗanda iftila'in ambaliyar ruwa ya rutsa da su a Ɗakin Gari da ke ƙaramar hukumar Suru. Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nasir Idris Kauran Gwandu, ta yi alkawarin cewa za ta ƙwace duk wani nau'in tallafi da ake son yin kafar angulu a wajen amfani da shi. Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun ba da sanarwar sake buɗe sararin samaniyar ƙasar ga jiragen fasinja da na fararen hula. Yau muna ranar Litinin 19 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijira fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 4 ga watan Satumba shekara ta 2023 miladiya. Jama'a, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labarun. Ruwan sama da aka tafka kamar da bakin kwarya ya yi sanadin mutuwar mutane huɗu tare da ruguza gidaje masu yawa a garin Ɗakin Gari da ke jihar Kebbi. Yanzu haka dai mahukunta na kan ɗaukar matakan taimakawa waɗanda lamarin ya shafa da kuma kaucewa sake faruwa hakan a gaba. Duk da yake matsala ce da ta jima tana ciwa mutanen tuwo a ƙwarya. Jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya na daga cikin jihohi da masu hasashen yanayi ke nuna cewa ana samun ruwan sama sosai, wasu lokuta ma ana samun ambaliyar ruwa. Hakan ya soma bayyana a fili sakamakon ruwan sama mai ƙarfi da aka yi, wanda ya yi sanadin salwantar rayukan mutane huɗu da ruguza gidaje masu tarin yawa a garin Ɗakin Gari da ke ƙaramar hukumar Suru. Wani mazaunin garin, Aminu Umar Ɗakin Gari, ya ce an jima ba a samu ruwan sama ba kamar haka a yankin. Dan majalisar jihar mai wakiltar ƙaramar hukumar Suru, Faruk Abubakar Mai Sudan, ya ce wannan iftila'i ne kuma mahukunta na kan kai ɗauki ga waɗanda lamarin ya shafa. To sai dai a cewar Aminu Ɗakin Gari, wannan matsalar ba sabon abu ba ne, kuma in ba a yi wani abu cikin hanzari ba ruwan zai tayar da Ɗakin Gari baki ɗaya. Sai dai ɗan majalisa ya ce ana kan ɗaukar matakan shawo kan matsalar da ke kawo ambaliya a garin na Ɗakin Gari. A hannu ɗaya kuma, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya kai ziyarar jaje ga waɗanda iftila'in ambaliyar ruwa ya rutsa da su a Ɗakin Gari da ke ƙaramar hukumar Suru. Lokacin ziyarar dai gwamnan ya sha alwashin yin duk abin da ya wajaba wajen ganin an magance matsalar nan gaba. Fatima Abubakar Isgogo na ɗauke da cikon labarin.
Gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya jajanta wa iyalan mutane uku da ambaliyar ruwa ya kashe a garin Ɗakin Gari da ke ƙaramar hukumar Suru a jihar Kebbi. Gwamnan ya shawarci iyalan waɗanda abin ya shafa da kuma ƙaramar hukumar baki ɗaya da su ɗauki wannan a matsayin jarabawa daga Ubangiji. Haka ma, gwamnan ya jajanta wa wasu da suka samu raunuka da kuma waɗanda suka rasa muhallansu, inda ya bayar da gudunmawar Naira miliyan 40 ga waɗanda abin ya shafa, tare da umarnin a baiwa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu Naira 500,000 kowannensu. Gwamnan ya kuma umarci shugaban ƙaramar hukumar da ya kafa kwamiti da zai raba kuɗaɗen ga waɗanda abin ya shafa. Ya kuma ba da tabbacin cewa gwamnatin jihar Kebbi tare da ma'aikatar ayyuka da haɗin gwiwar ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu za su yi ƙoƙari ganin cewa an shawo kan wannan matsalar. A cewarsa, hanya mafi dacewa ta magance matsalar da ake fama da ita ita ce a samar da wata hanya a wuraren da ke fama da ambaliyar ruwa da za ta sauƙaƙa kwararar ruwa zuwa koguna kyauta. Ambaliyar ta shafi gidaje 115 a yankin. Da yake mayar da martani, shugaban ƙaramar hukumar Suru, Alhaji Muhammad Lawal Suru, ya yaba wa gwamna a bisa wannan ziyarar tare da kawo masa ɗauki a kan lokaci. Ya kuma tabbatar wa gwamnan cewa za a raba kuɗaɗen da kuma duk wasu abubuwan da suka shafi ambaliyar ruwa a cikin adalci. Daga cikin waɗanda suka samu halartar taron sun haɗa da sakataren gwamnati Alhaji Yakubu Bala Tafida, shugaban ma'aikata Alhaji Sufiyanu Garba Bena, kwamishinoni da masu ba da shawara na musamman da sauran manyan masu ruwa da tsaki. Fatima Abubakar Isgogo, labarun gidan talabijin na Equity.
Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nasir Idris Kauran Gwandu, ta yi alkawalin cewa za ta ƙwace duk wani nau'in tallafi da ake so yin kafar ungulu a wajen amfani da shi. Za ta kuma miƙa tallafin ga duk wani mutum da ke buƙatarsa ba tare da jinkiri ba. Mutane 1,247 ne suka karɓi horo A fannoni daban-daban da suka hada da ɗinkin tela, girke-girke da sauran ababe da dama. Wakilinmu Abubakar Muhammad Yardu na da cikamakon rahoton.
Duk wanda aka samu za ta sayar da tela, in na ji labari za a shi tela ta in ba mabukaciya.
Hajiya Nasare Nasir Idris Kauran Gwandu ta ce an shirya bayar da horon ne domin murnar bikin kwanaki 100 akan mulkin gwamna Nasir Idris akan karagar mulkin jihar Kebbi. Hajiya Nasare Idris ta ce an shirya ba da horon ne zuwa gida uku. Kazalika ta bayyana cewa duk abin da aka baka horo akai, za a rarraba masu kayayyaki daban-daban domin cin gajiyar horon da aka ba su.
Za mu ba da empowerment ga waɗanda suka koyi ayyukan sana'o'i a ƙarƙashin foundation namu, kamar irin waɗanda suka yi aikin tela, waɗanda suka koyi aikin tela, da waɗanda suka koyi kwamfuta, da waɗanda suka koyi shoemaker, da waɗanda suka koyi make-up, da waɗanda suka yi catering. Kusan sana'o'i guda biyar, insha Allahu Rabbi, su za a ba empowerment. Kamar yadda kuka sani, mun shirya wannan empowerment ne saboda mun yi kusan shekara ɗaya ana training mata da maza a ƙarƙashin Nasara Foundation. An koyar da su tela, an koyar da su kwamfuta, an koyar da su shoemaker, an koyar da su catering, wasu kuma an koyar da su. Allah cikin iko ne ya kaddari za a ba su kayan da suka yi aiki. Duk abubuwan da muka lissafa za a bayar da shi waɗanda suka yi wannan koyon sana'a.
A jawabinta na maraba, kwamishinan lamuran mata Hajiya Halima Hassan ta jinjina tare da yabawa uwar gidan gwamnan Kebbi akan shirya irin wannan taron. Hajiya Halima Hassan ta ce nan ba da jimawa ba za a sake zakulo wani rukunin jama'a domin ba su irin wannan horon. Ta ce gwamnatin Nasir Idris gwamnati ce da ke da babban burin inganta rayuwar jama'ar jihar nan.
Wannan taro taro ne wanda mai girma matar mai girma gwamnan jihar Kebbi, uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi, ta shirya domin ta tallafa ma mata da matasa mutum 1,276 da abubuwa na sana'a daban-daban domin dogaro ga kai, domin ta tallafa musu a matsayinsu na dogaro ga kai, su dogara ga kansu, su yi sana'o'i, don kamar yadda kuka sani, arzita mace ya kasance arzita al'umma. Idan mace ta samu dogaro ga kai, mijinta zai amfana, iyanta za su amfana, gidanta zai amfana, kuma al'umma za su amfana. A hakika irin wannan tunani sai mutum mai tsinka da kuma dogon tunani zai iya yin irin wannan.
Shi ma kwamishinan harkokin matasa Malam Nura Fingilla ya ce gwamnati na kan gudanar da shirye-shirye domin aurar da zaurawa da ke buƙatar aure a cikin shirin gwamnati na inganta rayuwar jama'a.
Albishir ga 'yan uwanmu zawarawa, insha Allah ba da daɗewa ba mun shirya da auren zawarawa a Kebbi State a ƙarƙashin jagorancin mamanmu. A kuma shirye muke mai muku kayan ɗaki in Allah ya so.
Malam Nura Fingilla ya shawarci matasa da su bai gwamnati goyon baya a ƙoƙarin da take yi na inganta sha'anin rayuwarsu.
Ina son in yi gajeruwar kira ga matasa su sani da cewa wannan gwamnati gwamnatin matasa ce, gwamnatin talakawa ce. A matsayina na ɗan talaka, duka da dai na yi karatu mataki daban-daban, kowa ya sani ɗan talaka nake, gidan talaka na fito, amma mai girma gwamna ya ɗauko ne ya bani kwamishina ba don komi ba don mu ƙara daidaita rayuwar matasanmu na jihar Kebbi. A matasanmu, in aka ce matasa, wani lokaci sai maza su ga kamar su ɗaya ne matasa, mata ma matasa na waɗanda ada shekaru irin namu. Don hakan ga muna muku albishir da cewa ma'aikatar wasanni da matasa ta shirya tsaf domin inganta rayukanmu a ƙarƙashin wannan ofis na mamanmu mai girma Hajiya Nasare Dr. Nasir Idris Kauran Abdullahi Gwandu.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana, wato Marwanatu Suleiman, ta gode wa uwar gidan gwamnan jiha akan wannan tallafin da aka ba su.
Muna gode mata, sannan muna gode ma Allah da ya bata iko ta taimaka mana, kuma ta dubo ta yunkuro ta gano mu mata muna buƙatar taimako sosai.
Yadda za mu taimaki kanmu da kuma wasu. Sannan muna gode mata, Allah ya ƙara tsare ta, ya ɗaukaka gwamnati kuma ya kare su daga sharrin duk wani mai sharri.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad Yaldu, labarun Equity TV.
Kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa za ta yanke hukunci kan ƙarar da aka shigar gabanta a ranar Laraba 6 ga watan Satumba. Magatakardan kotun ɗaukar ƙara Umar Bangari shi ya bayyana wa manema labarai hakan yau Litinin, inda ya ce za a kuma yaɗa zaman kotun kai tsaye. Ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da takwaransa na jam'iyyar Labour Peter Obi da kuma na jam'iyyar APM sun shigar da ƙara a gaban kotu, inda suke ƙalubalantar sakamakon zaɓen da ya baiwa shugaba Bola Tinubu nasara a zaɓen da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairu. 'Yan takarar jam'iyyun sun kuma buƙaci kotu ta soke zaɓen saboda zargin tafka maguɗi da suka ce an yi. An lura cewa yanayin da Najeriya ta shiga na matsin rayuwa ya wuce a zura gwamnati ko jam'iyyar siyasa ɗaya ita kaɗai idanu domin magance ta. Wani sanannen ɗan siyasa na jihar Kebbi, Alhaji Umar na Mashaya Digi, wanda ya wannan furuci a cikin wani shirin gidan talabijin na Equity TV mai suna Ina Dalili, ya ce dukkan 'yan siyasa da jam'iyyar siyasa dole ne su sake kunnu kai domin ceto talaka daga kuncin rayuwa. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ce ta gano shirin da wasu mutane ke yi na gudanar da zanga-zangar tashin hankali a faɗin ƙasar domin nuna gazawar gwamnatin tarayya da kuma jami'an tsaro na magance batun matsin rayuwa da mutane ke ciki. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun DSS ɗin Peter Afunanya ya fitar, ya ce an samu bayanan sirri da ke nuna cewa mutane da ke shirin yin zanga-zangar sun ƙunshi wasu 'yan siyasa da ke haɗa kan shugabannin ɗalibai, ƙungiyoyin ƙabilu da matasa da kuma fusatattun ƙungiyoyi. DSS ta ce tana sanya ido kan shugabannin ƙungiyoyi domin dakatar da su daga jefa ƙasar cikin zaman rashin doka. Hukumar ta kuma shawarci shugabannin jami'o'i da sauran makarantu da su ja hankalin ɗalibansu daga shiga cikin abubuwan da za su janyo rashin zaman lafiya. Har ila yau DSS ɗin ta buƙaci iyaye da su riƙa yi wa 'ya'yansu nasiha na su guji shiga cikin abin da zai karya doka da oda. Hukumar ta sha alwashin kama duk wanda ya yi ƙoƙarin tare da zaune tsaye a faɗin ƙasar. Gwamnatin jihar Legas ta ƙaddamar da jirgin ƙasa waɗanda za su riƙa zirga-zirga a cikin unguwanni. Gwamnan Babajide Sanwo-Olu shi ya jagoranci ƙaddamar da jirgin, inda gwamnan ya shiga jirgin daga tashar Marina zuwa Mile 2. Gwamnan ya buƙaci 'yan jihar ta Legas da su taimaka wajen kula da hanyar jirgin ƙasa, duk da cewa gwamnatinsa ta sanya matakai na yin hakan. Ya ce an sanya kyamarorin tsaro sama da 300 a faɗin titin jirgin domin ba shi kariya da ta kamata. An kiyasta cewa jirgin zai iya ɗaukar fasinjoji tsakanin 150,000 zuwa 175,000 a kowace rana. Idan muka kuma leƙa a ƙasashen waje, za mu ji cewa hukumomin jamhuriyar Nijar suke buɗe sararin samaniyar ƙasar ga jiragen fasinja da na fararen hula. Shugabannin mulkin soja a Niamey sun rufe sararin samaniyar Nijar ne tun ranar 6 ga watan Agusta, inda suka kafa hujja da wata barazanar mamayen sojojin daga ƙasashe masu maƙwabtaka. Matakin ya zo ne bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Yuli, bayan hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum daga dakarun tsaron fadar gwamnatinsa. Kimanin wata ɗaya kenan da rufe sararin samaniyar Nijar tun daga lokacin da aka yi juyin mulkin. Shugabannin soja a Niamey suna fargaba wata mamayar sojoji daga ƙungiyar raya ƙasashen ta ECOWAS bayan shawarar shugabannin ƙungiyar na a mayar da ƙasar kan turba tsarin mulki da ƙarfin soji. Hukumomin kula da sufurin jirage sama na Nijar sun ba da sanarwa a jiya Lahadi cewa sararin samaniyar jamhuriyar Nijar a buɗe yake ga dukkan jiragen fasinja a cikin gida da kuma na ƙasashen duniya. Sai dai matakin bai ƙunshi jiragen sojoji da sauran jiragen sama masu ayyuka na musamman ba, waɗanda sai sun nemi izinin ratsawa daga hukumomin da suka dace. Jama'a, a baki ɗaya a nan ne muka kawo ƙarshen wannan labaru na Equity TV. Sai dai kamun in haɗa nawa inawa, ga maimacin kaɗan daga cikin kanun labarun.
Kun dai ji cewa gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya kai ziyarar jaje ga waɗanda iftila'in ambaliyar ruwa ya rutsa da su a garin Ɗakin Gari da ke ƙaramar hukumar Suru. Sai kuma mun larabta muku cewa uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nasir Idris Kauran Gwandu, ta yi alƙawarin cewa za ta ƙwace duk wani nau'in tallafi da ake son yin kafar ungulu a wajen amfani da shi. Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun ba da sanarwar sake buɗe sararin samaniyar ƙasar ga jiragen fasinja da na fararen hula. A gabaki ɗaya nan ne muka kawo ƙarshen labarun. A madadin ni kaina da kuma waɗanda suka taimaka mini domin ganin cewa wannan shirin ya kawo gare ku, nake cewa mu kwana lafiya, Allah ba mu alkhairi.